إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake dawo da mu a zama na biyu a yau 3 ga watan Ramadan shekara ta 1445 domin ci gaba da gabatar da karatun da muka ce za mu kawo a taƙaice, qasasul anbiya'i wal mursalin, tarihi na ko labaruka na annabawa da manzanni, wadda a jiya mun gabatar da wasu bayanai daga halitta ko tun kafin halitta annabi Adam da bayan halittarsa da wasu ababe da suka gabata. A yau dai za mu dora akan bayani alhajatu ila rusuli, bukatuwa zuwa ga manzanni, wanda ba mamaki yau ya kasance kisa ko mukaddima ta biyu. Gobe sai mu tashi a tarihi na annabi Adam alayhi salatu wassalam. Malamai suka ce lalle hakika ana bukatuwa ga manzanni zuwa ga mutane, kamar abin da muka yi bayani a jiya da dalilan da muka gabata, saboda dan adam yana buƙatar tunatarwa domin siffofin da ya kasance yake da su cikin halitta na rauni, na tsananin jahilci da kafirci da gaggawa da al'amura da muka gabatar a jiya. Malamai suka ce buƙatuwan mutum zuwa ga manzanni, dalilai akan haka suna da yawa. Na ɗaya suka ce lallai Allah ya halicci ɗan adam ya kuma bashi hanyoyi na sani na koya domin ya kasance khalifa a bayan ƙasa. Jiya mun yi bayanin ma'anar khalifa, domin me in ya zama khalifa a bayan ƙasa ya ƙawata ƙasa da bautar Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ya halicci ababe da yawa, duwatsu ne, ƙasa, ƙarafuna da al'amura da ababe makamantansu, domin waɗannan ababen su taimaka wa bawa wajen rayuwarsa don ya riƙe duniya kuma a wajen bauta ta Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya halitta, wallazi ja'ala lakum ma fil ardi jami'an, shine wanda ya sanya muku abin da yake ƙasa gaba ɗaya naku ne. Wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum al-layla wan-nahar wa sakhkhara lakum, haka Allah ya ta bayanin yanda ya kuwace mana al'amura masu yawa, dare da yini. Ya sanya ragumi duk girmansa da ƙarfinsa, kai za ka yi kontrolin ɗansa, kai gaba kai baya da shi, ka tsayar da shi. Wannan dan ya taimaka ma wane wajen bauta ga Allah subhanahu wataala. Na biyu suka ce dalili na biyu, hakika dan adam tare da abin da Allah ya bashi na guziri na hanyoyi na sani, sai dai tare da haka shi dan adam ba zai iya sanin al'amura ba da yawa face da ɗan ƙanƙanin abu da Allah subhanahu wataala ya sanar da shi. To ɓangaren kuma ibada ba abin da zai sani. Wani al'amura na duniya ka iya sani, kaga wani abu kamar taki, sai ka ɗanyi ‘yan shuka a gefe, sai ka watsa ka ga zai yi. In yayi shi kenan, ka gwada an ci riba, an gano, ko sai a ɗora abu. Amma kaga da ka watsa ya kashe shuka, sai ka haƙura da shi. Da gwaji da gwaji, kamar da ba Hausa suke ta wai da gwadawa aka tashi jirgin sama. To da al'amuran nan ka iya gwada wasu al'amura Na duniya, na lafiya, na waye ko magani yanzu wani lokacin an kirkiro sai an gwada shi a jikin biri, a jikin wane ne, da a ga yanayin maganin, a zuba mai cutar sai a za maganin, in ya warke yau da gobe sai a ce to za a zo a gwada a cikin wasu 'yan adam guda kaza. Wani lokacin ma za ga har shela ake wa zai yadda a zo a gwada maganin cuta a ta kaza a kansa, za a biya shi kaza, yadda in ya wuce ma an riga an biya shi. Saboda me? Da gwaji ne. Amma wajen bauta Allah a'a, ba a gwaji, sai lallai tsarin da Allah ya saukar da shi. Kuma tsarin nan ba zai kasance ba sai ta hannun mala'ika. Mala'ikan nan kuma zai isar da shi ne ga wani cikin 'yan adam, shi kuma ya isar da shi gawa ga ragowar bayi na Allah subhanahu wata'ala. Abu na uku suka ce shi ba mutum an sanya masa fitra, manufa asalin halittarsa akan bauta Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda aka umarce shi da haka wajen wajibci, wannan ibadan nan ta kasance akan ilimi, ka san wanda zaka bauta shine Allah subhanahu wataala. Shi yasa za ga duk wanda koda ya tashi ba shi da addini sai ya nemi wani abu wanda za ga yana girmama shi, saboda dole an sanya masa zai bauta, amma wa zai bauta? Ba gani yadda Allah baka labari zuwa mutane da yawa wanda daga cikinsu ya ce abin bautarsa shine mai son zuciyarsa, ittakhadha ilahahu hawahu. Da ya rasa manzo, ya ƙi bin manzo, ko bai samu labarin manzo da littafin ba, sai ya ɗau son zuciyarsa a matsayin abin bauta. In ta ce ga abin da za a yi, sai ko ya fada. In ta ce a haka, saboda me? Babu saƙo, amma a bisa asalin halittarsa ya san dole sai ya mai, sai ya yi bauta. To babu wani a nan duniya wanda zai kasance ba shi da addini, karya ne. Ko fegan da kake je ba da addini ne a bisa hakika, amma ka je za ka tarar da ranar da yake girmama ta idansa, da wani dutse da yake girmama, da wani gida ko wani taron ƙasa ko wata bishiya ko wani waye wanda yake girmama shi, yake har gabatar masa da wasu ababe na neman abin na kusanci, na neman kusanci zuwa ga wannan abin da ya riƙe shi a matsayin me, a matsayin abin bauta. To don haka dan adam kowane ne shi an sanya masa haka, wanda dole in dai Allah ne to zai san shi da ilimi, ya san waye wannan wanda yake bauta masa, wanda ba zai taba sanin Allah subhanahu wataala da hankali ba. Kamar yadda ita ibada din baya yiwuwa a san yadda za a yi ta ita ma da hankali, ba zai yi ba. Don haka sai ta kasance ta wata hanya wacce Allah subhanahu wataala zai sanya ta amintacciya, ita ce hanya ta manzanni. Ka duba saƙo na Allah, Allah yake ba mu labari akan mala'ika Jibrilu in zai zo da saƙo zuwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zai sanya mai ta gabansa da ta bayansa, zai sanya mai rasadan mala'iku wanda za su rako shi, zai zo ya kawo wahayi na kaza, aikin hajji ga yanda za a yi. To yayin da ya to bodyguard na mala'iku gaba da baya, min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, haka Allah ce liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim. Wannan 'yan saƙon zazo da wanda zai yi wa mala'ika Jibril da tsaye ne a hanya ya ƙwace saƙon ko tsoratar da shi ya maida shi. Mala'ika Jibril ba aka ce ba, wanda Allah ya siffanta zai kuwatin, ya ce ma'abocin ƙarfi ne, allamahu shadidul quwa, wanda ya koyi da shi mai tsananin ƙarfi, wanda mala'ika Jibril da yake ba da labari wata ƙasa da ya halaka ta, da ya ɗauko ta tun daga tushenta ya sama, har mala'iku suna jin ihunsu, ya juyo ya buga su, ya juyar da su mutanen annabi Lot, wanda aka sanya aliyaha safilaha, sama ya da ƙasa, sannan aka jefe su da ruwan duwatsu na wutar jahannama. To me wannan in zai aiko da saƙon Allah, don ka san saƙo ne na Allah, sai mala'iku gaba da baya sun biyo shi, su zo su kawo wannan saƙon zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma annabi sallallahu ko gaba ɗaya ma annabawa Shi kuma annabin da aka isar masa da wannan saƙon zai zo ya isar da saƙon Allah kamar yadda Allah yake so. Kaga kenan da hankali ba za ka iya sanin mai Allah yake so ba, mai baya so, sai dai in kuma kai dan hakika ne. Domin su sun ce Allah ma yana musu wahayi, kamar yadda suke cewa wani lokacin suna haɗuwa ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya manzo Allah, hadisin da kace kaza wai daidai ne? Sai ce a ya ce ko da ya inganta a wajen musulmai da sanadinsa da matani ta kowace hanya in ka duba ya inganta, amma annabi zai ce ƙarya ne, ba ni na faɗa ba. To kaga in zaka bi ta magana su, ta yaya zaka yadda da magana Allah da ta manzansa? Gashi ya inganta ta hanyar da wannan saƙon ya zo, amma shi zai ce ya haɗu da annabi, ya haɗu da Allah, an ce mai ƙarya ne. Kaga ba za ka amintu ba. To don haka ba a sanin shari'a da hankali. Shi yasa mutane suke da tsananin buƙata zuwa ga me? Ga sako daga Allah subhanahu wataala. Na huɗu, cewa shi mutum ya kasance yana son rayuwa da mutane ne. Duk wanda kaga mutum ne an da aka haife shi ya fara wayo sai tattara ya koma daji, to yana da matsala a kwakwalwarsa. Asali kowane ne yana son me? Ma'amala da mutane. Bal shari'a ma ta nuna mana haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce muminin da yake ma'amala da mutane, yake haƙuri akan cutarwarsu, ya ce ya fi alkhairi sama da muminin da baya mu'amala da mutane ba kuma ya haƙuri akan cutarwarsu. Ya fi alkhairi, saboda dole in dai za ka yi ma'amala za ka cutar a cutar da kai, kai haƙuri a haƙuri da kai. Wannan shi ne asali. To tun da haka ne shi ɗan adam ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba, ya nisanci mutane. To don haka yana buƙatar wasu ƙa'idodi da tsari wanda zai gudanar da rayuwarsa a kai, rayuwarsa ta shi kaɗai, da rayuwarsa ta society, jama'a, da rayuwarsa ta cikin gida. To wannan kuwa ba zai yiwu ba, kowa in an bar shi zai tsara kansa yadda rayuwar tasa za ta kasance. To tun da haka ne sai Allah subhanahu wata'ala ya tsara wa bayi, ya turo manzanni, sai ya nuna musu ga yadda za a yi. Barawa in ya sata a yanke hannunsa saboda ya yi ta'addanci akan haƙƙi na wani. Kai da matarka ga yadda za ku yi rayuwa, da ɗanka, da mutanen unguwarku, da makwabtanku, yaya za ka yi ibada da al'amura makamantansu. Wanda ya nuna dole kana buƙatuwa zuwa ga shari'a ta Allah subhanahu wataala. Na biyar, malai yana daga cikin dalili na biyar na wajibcin cewa bayi suna buƙatar zuwa mai saƙo, cewa mun yi bayanin cewa lalle dole a samu wata alaƙa tsakanin shi mai halitta Allah da kuma abin halitta shine mutum. Muka ambaci cewa haɗuwa manufa abin da zai sadar da Allah subhanahu wata'ala da bawa sai ya kasance da akwai hanya, ita ce hanyar ta mala'ika. Yanzu duk nan ga duk gaba ɗaya mu annabawa ne, wa za mu isa wa saƙo? Da za mu isa? Kai sai Allah ma wahayi a yi sallah, wancan ce a ai ta asuba ma ta wadatar wancan. To kaga ba zai yi ba, sai dai a turo mai mala'ika wajen wani cikin al'umma, cikin mutane, wanda zai isa da sako na Allah subhanahu wataala. Da haka mala'ikun da Allah yake aikowa zuwa ga mutane, yana aiko mala'ika Jibril zuwa ga wanda ya zaɓa cikin bayi na Allah subhanahu wataala, ya isar da saƙon Allah, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah baya so. Sai ba su Allah ta gaba, musan cewa ita fa annubuwatu minhatun ilahiyyatun, ita annabta wani kyauta ce daga Ubangiji subhanahu wataala. Ba kamar yadda falasifa suke faɗi ba, wai saboda yawan bautarka da yawan dagewarka da yawan nisantarka ga cin haram sai Allah ya aiko ka annabi. Wannan ba haka ba ne, kyauta ce daga Allah. Domin Allah yana ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar, yana halitta abin da yaso sai ya zaba abin da yaso cikin halittarsa. Dan haka annabta Wani zaɓi ne na Allah subhanahu wataala wanda yake yi ga wanda ya so cikin bayinsa, wanda kafin Allah ya bashi sai ya sanya masa siffar da ta dace a gare shi, wanda zai iya ɗaukan sako na Allah subhanahu wataala. Ba a samun ta kamar yadda muka faɗa da ƙarfi da iya wayo da manufa ƙwaƙwalwa da ababe makamantansu. Shi yasa duk wanda Allah zai aiko a matsayi na annabi, sai kaga Allah ya kiyaye rayuwarsa gaba ɗaya. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallama, a yayin da Allah subhanahu wataala zai aiko shi, kafin ya aiko shi duk wata siffa mummuna ba a taɓa rawaitowa ya aikata ba. Baya shan giya, bai taɓa bauta gunki ba, tare da lokacinsa duk bautar gumaka shine ibada a nan lokacin. Baya cin haram, amintacce ne, an amince da shi, kowa ya amince da shi cikin al'amura masu yawa. In ka ba shi amana ba zai ci ba, in ka gaya masa magana haka, in kun yi alkawari ba zai saba ba. Tun kamun annabta har ana suke kiransa a wannan lokacin amin, al'amin, manufa amintacce. Shi yasa da Allah ya aiko shi ba su da maganar da za su faɗa akan me? Akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wani annabi haka Allah yake kiyaye shi. Shi yasa sai ga in za a aibata ka, sai dai a aibata ka da wani abu wanda ya kasance ibada. Me suka ce da Annabi Shu'aib? A salatuka ta'amuruka an natruka ma kana ya'budu aba ana au an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yace wai sallaka ce take umarta ka an natruka ma kana ya'budu aba'una, da mu nisanci abin da iyayenmu suke bautawa, aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Ko sallaka ce take hana, take umarta ka da cewa ba za mu aikata abin da muka so da kuɗinmu ba. Sai izgilanci, innaka la'antal halimur rashid. Wai kai kana ganin kai ne alhalim, duk zagin ga da cin mutuncin ka da dukan ka da zabi, kai mai haƙuri ne, baka jin haushi, gobe sai ka maimaita ko a rashid, wai kai ne kadai ne shiryayye. Kaga dole abin aibata ne sallah, sai mai haƙuri, sai shirya. Abin zargi ne? Kaga ba abin zargi ba ne. To sai dai su dinga kamo abu da ce don kafi kowa gaskiya, don kana da ilimi za ka gaya mana kaza. Kaga wannan da abin aibata ne? Ba abin aibata ba ne. To duk annabawan da Allah subhanahu wataala zai aiko, tun ƙuruciyarsu, tun yarintarsu yana kiyaye su. Ba wani aikin masha'a da za a tarar da su. Ko da mutanensu sun kasance kamar mutanen Annabi Lot, sun kasance suna luwaɗi, amma me shi a rawaito yana yi ne, ko ya taɓa yi, ko ya taɓa sha'awa tun kafin ma Allah ya aiko shi? Ba a taɓa rawaito ba. Annabi Ibrahim, mutanensa suna bautan gumaka, shi ya taɓa yi? Mutanensa da babansa da gidansu da ya taɓa yi? Ko an rawaito ya taɓa yi, ko ya girmama? Ba za ka samu wannan cikin tarihin annabawa da manzanni ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala yake zaɓar su, kamar yadda Allah yake cewa in zai zaɓe su kuma cikin mutane suke kasance. Qul innama ana basharun mithlukum, ka gaya musu cewa ni mutum ne kamar ku. Manufa abin da yake samun mutum, ni ma yana samu na. Na yaji yunwa, ni ma ina jin yunwa. Na yi fitsari, ni ma ina bayan gida ina yi. Ya gaji, ina gajiya. Ya yi bacci haka, ya rashin lafiya ya warke. Duk abin da zai bujowa ɗan adam yana bujowa annaba baki ɗaya da manzanni. Shi yasa ce qul innama ana basharun, ka ce ni mutum ne mithlukum, kamar ku. Yanda aka samar da ku wajen haihuwa, mahaifiyarku ta ɗau ciki ta haife ku, haka duk annaba da manzanni aka yi musu. Ba wani annabin da ya faɗo daga sama, ba wani annabin da ya saba wannan ka'ida. Sai dai in ka je wajen kuma sufiya makaryata, za su kama wasu ababe kamar da aka kawo a wani littafi Tafrijul Khatir. Tafrijul Khatir na wai falala ce ta Shehu Abdulkadir Jilani, wai da mahaifiyarsa ta haife shi, Ramadan ya zo ya daina shan nono. A yi na Ramadan ba a shan nono, sai an sha ruwa yake iya shan nono. Tun daga haifarsa shi ya fara azumi, masha Allah. Amma annaba da manzanni su gaba ɗaya suna shan nono, suna abubuwa da Ɗan adam yake yi. To kaga wannan suna so wai su nuna ma wayanda ya kasance da me da falala da girma, suna cewa wai she ya san Allah tun baya duniya. To tun baya duniya an sani ne na gamamme, mu ma mun san Allah tun ba duniya. Kamar ya lokacin da Allah ya halicci annabi Adam ya yi shafa a gadon bayansa, sai duk zuriyarsa suka bayyana. Sai Allah ya ɗau alƙawari a wajen mu, alastu bi rabbikum, ba ni ne abin bautar ku ba? Qalu bala. Sai bayi gaba ɗaya kowa ya ce eh haka ne. Kowa ya ɗau alƙawari a wajen Allah, alam ahad ilaikum ya bani adam Allah ta'budu shaytan, shin ɗan adam ban ɗau alƙawari a wajen ku ba cewa ba za ku bauta shaydan ba? To tun a wancan lokacin duk gaba ɗaya mu mun ɗau wannan alƙawarin cewa Allah kaɗai za mu bauta, ba za mu bauta koma bayan Allah ba. In wannan sanin Allah ne gamamme ne, sai bai keɓanta ba. Amma in kana nufin wani keɓantacce ne, to wannan kuma yana buƙatar dalili wanda kuma ba za a taɓa samunsa ba. Saboda haka Allah ya ce ka ce ni mutum ne kamar ku. Bambanci annaba da manzanni da mu, Allah ya ce yuha ilayya, ana mun wahayi. Ni da kai ba a mana wahayi. Duk wanda za a yi masa wahayi to an ba shi wani matsayi wanda duk ababen halitta in dai ba wanda ake wahayin ba bai kai wannan matsayin ba. Saboda shi yanzu yana directly da Allah, za su iya magana kamar yadda Annabi Musa suka yi magana da Allah, annabi Adam, annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi magana direct su da Allah subhanahu wataala. Ma kana li basharin ay yukallimahu Allah illa wahyan aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhi bi idni ma yasha. Haka Allah ya ce, ba Allah ce Allah ba zai taba yiwa ga mutum ba Allah ya magana da shi sai wahayi shi da shi, aw min wara'i hijab, ko ya kasance mai da shamaki yayi magana baya ganin Allah amma yana jin magana Allah, ko Allah ya masa aw yursila rasulan, ko ya aiko manzo cikin mala'iku. Allah ya ce fa yuhi bi idni ma yasha, Allah ya wahayi da izininsa abin da ya so. To waɗannan su ne hanyoyin da ake wahayi. To annaba da manzanni su ake wannan. Ni da kai yanzu in ka ji amma wahayi shaidan ne, ƙarya ne. An gane? Shaidan yana zuwa, yana iya zuwa ya zo ya ma wahayi, ya ce ka daina kaza ko yi kaza ko abu kaza haramun ne ko abu kaza halalin ne. Wannan ka san shaidan ne, saboda kai ba annabi ba ne. Kuma Allah ya rufe ƙofa annabta da mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane? Don haka annaba da manzanni mutane ne, mu riƙe wannan. Shi yasa su kansu suke cewa Allah yake cewa wa ma arsalna qablaka, ba mu aiko kafin kai ba illa rijalan, sai mazaje, nuhi ilaihim, wanda muka yi musu wahayi. Kuma manzannin nan gaba ɗaya mazaje ne, ba aiko mata, ba wata annabiya mace. An gane? Ba wata annabiya da aka taɓa turowa. In ka ji an ce Allah fa auhayna ilaiha wa auha rabbuka ko ila ummi Musa, ko Ubangijinka yayi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Ita annabi ya ce a'a, yayi ishara kenan, yayi ishara, ya ɗarsa mata a zuciya ga abin da za ta yi. Kamar yadda inda za ka ce duk wahayi abin da ake nufi da shi wahayi sako daga Allah, sai mu ce to da akwai annabiya ma ƙudan zuma, wa auha rabbuka ila an-nahl, Allah ya ce Ubangijinka yayi wahayi zuwa an-nahl, me kenan? Ƙudan zuma. An ittakhidhi min al-jibali buyutan, gidajenki shine duwatsu, wa min ash-shajari, da bishiyoyi, zuwa ƙarshen abin da Allah ya bayani. Kaga manufa ya mata ishara, ya kinsa mata ana za ta rayu kan duwatsu da kan bishiyoyi da inda Allah subhanahu wataala ya zaba mata. Kuma har yanzu zaga ana suke rayuwa a wannan wajen. Allah ya musu ishara ba za su taba jin daɗin rayuwa ba in ba nan ba. Kamar kai yanda Allah ya yi ka, in sai ka shiga cikin jama'a za ka ji daɗin rayuwa, ba za ka ɗauki iyalinka gaba ɗaya ku koma Sambisa da zama ba kawai saboda mutane suna cutar da kai. Kawai kai ka haƙura ka tafi inda ba za ka cutar ba, ba za a cutar da kai ba, za ka iya ba. Allah bai sanya ma wannan ba. In kaga an yaga to baka da hankali, an samu wata matsala a kwakwalwarka. An gane? Sannan abu na biyu kuma, Allah ya sanya ganin mala'ika da akwai wahala.
Saboda me? Yanayin halittarsa da halittar ɗan adam, sai Allah ya kyautata mutum cikin bayansa, ya sanya shi zai iya ganinsa ya yi magana da shi. Ka kula, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga mala'ika a siffarsa ta mala'ika yana shan wahala. Zai ga mala'ika Jibril a siffarsa zai masa wahayi, yana shan wahala. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani, ya ce wani lokacin mala'ika yana zuwa masa da siffa ta mutum, ya ce wannan ya fi masa sauƙi. Wani lokacin yana zuwa masa ta siffa ta mala'ika. Wani sahabi ya ce an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, ya ce ina kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na ga siffarsa ta canza, ya ce hannunsa yana jikina, ya ce sai na ji kamar zan balle nauyi, sai ga gumi ya cika fuska Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara jikewa. Ya ce can sai Allah ya yaye masa, sannan sai ya ba da amsa. Ka kula, saboda nauyin wahayi ya gan shi a siffar tasa ta fi masa wahala. Amma kamar yadda ya zo a siffa hadisi na Jibril ko ya ce wannan ai mala'ika Jibril ne ya zo muku domin ya koyar da ku addininku. To wannan ya fi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai sauƙi, ya fi masa sauƙi. Haka nan sako na Allah subhanahu wataala yana tsayuwa ne akan kallafa bayi cewa ku yi kaza kada ku yi kaza, wanda aka aiko manzo zuwa gare su. To in dai za a kallafa musu, to zai kasance ta hannun dan adam dan uwansu. Dan in mala'ika ne abun ba zai daɗi ba, kai ma ba za ka ji daɗi ba. Sai sa Allah ya ce wa ma mana annas ay yu'minu, wai me ya hana mutane su imani ne in ja'ahumul huda, a yayin da wahayi yake zuwa musu, illa an qalu, sai wai sun ce wai dalilin su na kin yin imani, aba'atha Allahu bashara rasula, wai me yasa Allah zai aiko mutum a matsayin manzo? Ai ba ya ce mala'ika ne yake masa wahayi ba? To in dai mala'ikan ne yake masa wahayi, to bai dace a ce kuma wai mutum ne mu ma mu ga mala'ikan direct. Sai Allah ya ce a'a, ka gaya musu, qul, gaya musu, law kana fil ardi mala'ika, ada a bayan ƙasa mala'iku ne suke rayuwa, yamshuna suke tafiya, mutma'innina suna masu natsuwa, lanazzalna alaihim minas sama'i, da mun saukan musu daga sama malakan rasula, su ma da sai mun aiko musu mala'ika kasance shine manzo. Amma yanzu ba mala'ikun ba ne, kan zan kaga mala'ika yana zuwa ce kai yi ibadi, zaka ce sosai ba kuwa a tun yau ko ba gaba a guje za ka yi, saboda ka san me zai biyo baya, ba wasa ne. In yi ban da kai sai ka inda za a fice daga duniyar nan sai ka fita, ko iya dan buga kaka wallahi sai ka bar duniyar gaba ɗayanta, saboda ƙarfin da Allah subhanahu wataala ya ba su. Almuhim dai wannan yana nuna mana cewa lalle kenan manzannin da Allah ya aiko mutane ne, kuma mutane saboda su ne suka cancanci su kawo ma sako a matsayinka na mutum. To mutum dan uwanka in ya kawo sako nan da nan sai ka karɓa, kai imani, ka miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Ina ganin a nan za mu tsaya akan muƙaddimar da za mu gabatar, ba wai don ta ƙare ba, da akwai siffofin manzannin da ababe makamantansu wanda sa zo mana a cikin karatuttukan da za mu gabatar a nan gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Wallahu a'lam. Assalamu.